وهذا الطريق هو ميراث الأنبياء والرسل صلوات الله وسلامه عليهم، الذي من أخذ به أخذ بحظ وافر. أيها المسلمون، هذا الطريق هو طريق طلب العلم الشرعي والاستزادة منه. وكفى بالعلم فضلا أن الله تعالى حصر الذين يخشونه في أهل العلم. يقول الله تعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء. ويكفي الله تعالى بين أهل العلم وبين من سواه من العباد، فقال جل شأنه وتعالى سلطانه: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وقال سبحانه: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. ويقول الله تعالى أيضا: أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا. رضي الله عنهما مرفوعا بالمتفق عليه أيضا أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. يقول أهل العلم: مفهوم هذا الحديث أن من لم يريد الله تعالى به خيرا لم يفقهه في الدين. وصدق الشاعر حين قال: ما الفضل إلا لأهل العلم إنهم على الهدى لمن استهدى أدلاء، ووزن كل امرئ ما كان يحسنه والجاهلون لأهل العلم أعداء. ففز بعلم ولا تجهل به أبدا، فالناس مولى وأهل العلم أحياء. عباد الله، ينبغي للمسلم أن يجعل العلم الشرعي في أولويات مطالبه وأهم مقاصده في كل يوم من أيامه. وقد عد العلماء يوما لا تحصل فيه علما يوما خاسرا، لأن طلب العلم من أهم أهداف المسلم في يومه. وانظر إلى هذا المعنى مرفوعا أنه صلى الله عليه وسلم كان يدعو بهذا الدعاء بعد صلاة الصبح: اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أيها المؤمنون، وهذه الثلاث هي أهداف المسلم في يومه: علم نافع ورزق طيب وعمل متقبل. وأهم هذه الأهداف وأعظمها شأنا العلم النافع، لأنه به يميز المرء بين طيب الرزق وخبيثه وصالح العمل وفاسده. أيها المؤمنون، اعلموا أن مما ينبغي مراعاته وتطلعه لطالب العلم أن يختار عالما ومرشدا ربانيا، وهذا دأب الصالحين فيما مضى، يختارون العلماء الربانيين الذين يدرسون بين أيديهم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Alhamdulillah, dukkanin godiya tabbata ga Allah madaukakin sarki, ya kada aminci su ƙara tabbata bisa fiyin halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi su da kyautata har zuwa ranar alkiyama. Bayan kan wa musulmi, mu sani cewa mafi yawan mutane suna neman dacewa da ɗaukaka da girma da kuma samun matsayi. Kowane mutum yakan bi hanyoyi mabambanta domin ya ga cewa ya kai zuwa ga samun ɗaukaka, ya kai zuwa ga samun matsayi, ya kai zuwa ga samun daraja. Amma mu sani cewa hakika akwai wata hanya mafi sauƙi, akwai wata hanya mafi dacewa, akwai wata hanya mafi mahimmanci da ya kamata a ce mun yi rigegeniya domin samun jin daɗin duniya da kuma wanyewa ranar gobe alkiyama lafiya ta wannan hanya. Ɗan uwa musulmi, mu sani cewa ita wannan hanyar bata keɓe wani ta bar wani ba, bai ta katange wani daga binta ba. Wannan hanya bata bambance tsakanin mace da namiji ba. Wannan hanya ba kowace hanya ba ce, face shine hanya ta annabawa da manzanni da Allah subhanahu wataala ya aiko, wato shine hanya ta neman ilimi. Wannan hanya ita ce hanya ta gadon annabta, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, yake cewa Al'ulama warasatul anbiya, malamai su ne magada annabawa. To dukkanin wanda yake so igaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gado na haƙiƙa, a yi rigegeniya da shi wajen kamfata daga irin taska ta arziki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bari, to ya sani cewa babu kamar tafarki na ilimi. Wannan tafarki na ilimi, yan uwa musulmi, hanya ce wadda take wajibi ga dukkanin musulmi ya bi ta, ko ba komai saboda ya bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara, ko ba komai saboda ya kuɓuta da ƙangi na jahilci da duhunsa, ya zamanto ya bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala ala basira, ya bauta masa bisa sani. Da dama daga cikinmu mukan yi sake dangane da abin da ya shafi lamarin addininmu. Abubuwan da ya kamata a ce bawa ya sani, yakan yi wasa da su, yakan yi wasarere a kansu, baya ba su muhimmanci. Wani sai lokacin aikin hajji ya yi, a lokacin ne zai dinga fafutuka, ya za a yi halarci guraren bita, ya za a yi yanzu guraren da za a karantar da shi abin da zai gudanar na aikin hajjinsa. Wanda ya iya karatun boko shi ne wanda zai yi littafi mafi sauƙi, wai ya za a yi mutum ya hajja a sauƙaƙe. Sai a nemi littafi na Hausa ko na Turanci ko na wani yare da sunan wai hajja a sauƙaƙe. Mutum ya yi shekara 50, ya yi shekara 60, amma bai koyi aikin hajji ba. Mutum ya ɗauki waɗannan shekaru bai koyi yadda zai bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar sallah ba. Za ka kenan neman ilimi wani abu ne wanda yake wajibi ga dukkaninmu mu koye shi. Mu sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani akan falala na ilimi da ma'abota ilimi. Allah subhanahu wa ta'ala ya kaɗaita waɗanda suke ma'abota ilimi da cewa su ne masu tsoronsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa shaidarsu da shaidarsa subhanahu wa ta'ala akan cewa ma'abota ilimi su ne haƙiƙanin masu tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala, masu kaɗaita shi, waɗanda ba sa yin mis a cikin ibada dangane da haƙƙi na Allah subhanahu wa ta'ala. Haka nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaga daraja na ma'abota ilimi, ya fifita su akan waɗanda ba su ba. Dukkanin waɗannan suna gwada mana mahimmanci akan mutum ya tsaya wajen neman ilimi, ko ba komai saboda ya samu wannan falala da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata. In mun kalli hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisai da dama yayi magana akan mahimmancin ilimi. Mu ɗauki girma na hasada, mu ɗauki irin muninta da irin azabar da Allah subhanahu wa ta'ala yake tanadawa masu hasada. Amma haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya halatta ai hasada a babi da ilimi. Hadisi na Abdullahi dan Mas'ud, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la hasada illa fi ithnatayn, babu hasada sai ga abubuwa guda biyu. Daga ciki shine zamanto wani Allah ya bashi ilimi, ka dinga fatan dama ni ma Allah subhanahu wataala zai bani irin wannan ilimin nasa. Hasada haramun ne, amma a wannan babun ta zo da ma'ana na algibba, na cewa ya halatta kai fatan ilimin da Allah ya ba malam wane ko ɗalibi wane ko shehi wane ko wali wane, kana fatan kai ma Allah subhanahu wataala ya baka shi. Haka hadisi na Imam al-Bukhari, hadisi na Muawiya bin Abi Sufyan, Allah ya kara musu yadda, Annabi rahma sallallahu alaihi wasallam yake cewa man yuridillahu bi khairan yufaqihu fi din, wanda Allah yake son sa na alkhairi sai ya sanar da shi addini. Wannan ko malamai suka ce kenan wanda Allah subhanahu wataala bai nuface shi da alkhairi ba, ba zai sanar da shi addini ba. Ba za ka gan shi a makaranta ba, ba za ka gan shi a majalisi na ilimi ba, ba za ka gan shi a gaban malamai ba. A shi ne yawo kwararo lungu da sako, shi ne a'a ya zamanto huzla ne shi, duk inda ake neman kuɗi a nan za ka gan shi, amma inda zai koyi addininsa ibauta wa Allah subhanahu wa ta'ala ba za ka gan shi a wannan waje ba. To wannan kaga Allah subhanahu wa ta'ala bai nuface shi da alkhairi ba, saboda kwaɗayin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama akan ilimi. Kuma ɗan Khattab duk da yanayin neman kuɗi da suke yi, amma sai da zamanto suna yin munawa ba wajen neman ilimi. Da shi da maƙocinsa Itban ibn Malik al-Ansari, ya zamanto Umar ɗan Khattab yau idan zai je kasuwa, to Itban ibn Malik shine zai zo majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna domin ya ji karatu, domin ya ji irin hadisai da ayoyin Alƙur'ani da suke sauka. In Umar ya dawo daga kasuwa zai yi cefa ne da shi da makocinsa, makocin kuma zai zo isar da shi irin ayoyin da suka sauka da irin hadisan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Wani yana gwada mana kenan neman kuɗi ba zai hana mu mu koyi addinin mu ba, domin ko ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Sukan yi munawaba wajen neman ilimi, amma ta kai ga al-Imam al-Bukhari yayi babi sukutun akan wannan matsala. Ɗan uwa musulmi, mu sani cewa shi wannan ilimi hanya ce da mutum zai san addininsa, hanya ce da mutum zai bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, hanya ce da ranar alkiyama mutum zai je ta ala basirati. Domin ko Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riga da ya isar da wannan addini, ya koyar da dukkanin dangogin ibadodi. Sahabbai sun yi dakon waɗannan ibada da koyar da ita da karantar da ita. Sahabbai sun nakalto sun gaya 'yan bayansu, 'yan baya sun nakalto sun gaya na gaba da su, haka haka har ilimi ya zo wannan lokaci. Babu hujja, babu wani dalili da bawa zai je wa Allah subhanahu wata'ala ce, "Ya Ubangiji, ban san kaza ba." Domin ko ilimi ya zamanto tamkar duniya ce a tafin hannun mutum. Ilimi ya zamanto ya shiga lungu da sako ko ina. Ga malamai nan Allah subhanahu wata'ala ya azurta al'umma da su, amma yanzu abin ya zo cikin sauƙi. Kowa a cikinmu, na san da dama daga cikinmu mun san kissa na wannan sahabin wanda wata mata bacin ya yi aure ta zo ta gaya masa cewa, "Ai da kai da matarka na shayar da ku." Wannan sahabin haka ita shi isiddi ita tun daga Makka sai da ya zo Madina saboda ita mai manzo Allah kan wannan matsala din. Babu waya, babu mota, babu abin da yake na jirgi da mutum zai hau, amma haka mutum zai ɗauki jaki ko ya ɗauki doki ko ya ɗauki abin da yake na raƙumi ito domin ya tambaya akan irin waɗannan matsalolin. Mun karanta abin da Jabir Abdullahi al-Ansari yayi na towa domin neman hadisi guda ɗaya. Izo wajen sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga garin Madina sai da ya zo Sha. Yace, "Hadisi ne na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, amma ina kokonto akai, ina so in samu tabbaci." Yace, "Babu abin da ya kani sai wannan hadisin." Abdullah bin Unais ya gaya masa wannan hadisin, ya ce, "Gashi tabbas ga yadda manzo Allah ya faɗa." Jabir kolin zamun sa bai saka ba, ijuya zai tafi, ya ce, "Ka tsaya ka sha ruwa." Yace, "Dama abin da ya kani ke kenan." Kafofi na zamani da ake da su da yawan malamai da ake da su, mutum ba zai je wa Allah subhanahu wataala a wannan lokacin ice bai sani. Yan wa musulmi, mu sani cewa duk da girma na ilimi da kuma zaburan wadda ake wajen a neme shi, to mu sani wajibi ne a irin zamanin da muke ciki, wajibi ne bawa ya san wane ne zai nemi ilimi a wajensa. Da ɗaya daga cikin ladabai da malamai suke faɗa cewa mutum ya nemi malamin da zai koyi ilimi a wajen waɗanda suke ‘yan bogi da malamai waɗanda ba su cancanta ba da masu gurɓata mutane aƙida sun yawa da kafafen sadarwa da suka shiga lungu da saƙo. To wajibi ne mutum ya sani cewa ya tankaɗe, ya rairaye, ya san wani ilimi ne, wani malami ne kamata a ce ya saurare shi. Allah ji kan Muhammad bin Sirin ya gafarta masa. Al-Imam Muslim ya kai a cikin muqaddimarsa yake talin da kunu yasaluna anil isnad. Yace da can a zamanin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a farko farko duk wanda ya ce annabi ya ce, ya ce kai tsaye karɓa suke yi. Yace amma lokacin da fitina ta faru, aka fara samun ɗan bogi, aka samu masu yin ƙarya, masu yin ƙage, masu jingina wa annabi abin da bai faɗa ba, ya ce sai zaman to ba kowace magana ake karɓa ba. Yace duk wanda ya ce annabi ya ce, sai a cewa ya gaya maka kyakkyawa dangane da waɗanda ya kamata a ce an karɓi magana daga wajensu. Yake cewa mutane guda huɗu kada ya zamanto ka karɓi ilimi daga wajensu. Yace duk mutumin da yake wawa ne, safihun ne, wawan mutum ne shi, bai san me yake faɗa ba, ya ce kada ka sai karɓi ilimi a wajensa. Haka nan mutumin da yake mai kira zuwa ga bid'a ne, dan son zuciya ne, ya ce shi ma wannan baya cikin mutumin da ya daga yi ba wai annabi yake ƙaryar ba, a tsakaninsa da mutane ne yake yin ƙarya, ya ce shi ma wannan baya cikin wanda zaka yi maganarsa. Yace haka nan mutumin da yake mai ibada ne, ga mutum da ibada, ga sifa ta tsoron Allah a tare da shi, amma kuma bai san me zai faɗa ba, ba shi da ilimin da zai faɗa, ya ce to shi ma kada du'u ila hawahu, wanda yake dan san zuciya ne, dan bid'a ne, yana kare bid'a, yana da'awa zuwa ga bid'a, yana kira zuwa gare ta, wanda shi ma bai kamata a karɓi magana daga wajensa ba. Sai kuma mutumin da yake mai ibada, wanda wannan da dama mutane suna samun zamiya a wannan babu. Wannan kana ganin sama idan za a baka takarda da biro a ce ka rubuta yan aljanna, shine a na farko. To ba a wajen malamai, duk takawarsa, duk tsoron Allahnsa, in ya zamanto ba ma'abocin ilimi ba ne ba, to ba a neman ilimi a wajensa. Kisa da dama daga cikin magabata Sai a faɗuwa ne, a faɗuwa ne, sai ce wane mai rauni ne, da'ifi ne shi, mai rauni ne, ba mutumin da za a je a koyi baya ta bai da cewa bai cancanta a karɓi maganarsa ba. Maliku ya ce garat ne kasaratu salati, ita yawan sallarsa shine ya buɗe. To wajibi ne zaman to a wannan zamanin da muke ciki, yan uwa musulmi, mu tsaya mu ga su wane ne ya kamata mu karɓi magana a wajensu. Imam Malik bin Anas ya faɗo ta magana ita ma kyakkyawa a wannan babu, yake cewa a masallacin Madina ya riski dattijai mutanen ƙwarai sun kai mutum 70, kowanne a cikinsu da za ka ba shi amana ba zai ci wannan amanar taka ba. Yace amma ba su cancanci a nemi ilimi a wajensu ba. Yace haka muka yi watsi da su muka bar su har sai lokacin da al-Imam Zuhri Muhammad bin Ubaidillah. To ilimi shi ma yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata a yi taka tsantsan a kansa, domin ko ta babin ilimi ne mutum yake zarmewa daga aƙida kyakkyawa ya koma gurguwa aƙida. Subhanahu wa ta'ala ya kare wannan al'umma tasa, wannan gari Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa albarka, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa zaman lafiya, Allah subhanahu wa ta'ala.